Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.
Masu kallon mu, masu sauraron mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu rabin lokaci, mun tsaya ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wal habbu dhul asfi war raihan. Allah yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. To waɗannan ni'imomin da na maku bayani, wacce ce daga cikin waɗannan ni'imomin wanda kuke ƙaryatawa? Tukadhiban nan wannan ɓangarori guda biyu, na mutane da na aljanu, Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da su, shine tukadhiban. Khalaqal insana min salsal kal fakhar. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya halicci ɗan adam daga salsal. Idan aka ce salsal shine tabo wanda yake kalfakhar, mai ƙarfi kamar kasko saboda ƙarfinsa. A wannan a nan kenan. A can cikin suratu Sad da wasu surori Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Wato ya halicci mutum daga abin nan taɓo wanda yake tin, shine wanda yake da gauraye, akwai ruwa tattare da shi kamar caɓi, amma ruwan ya fi yawa, a cikin suratu Sad. A wasu surori ire-iren surum Allah yake cewa ya halicci mutum daga turbaya, ƙasa. Wa min ayati an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. To shi yasa malamai suke cewa halittar ɗan adam matakai huɗu ne aka bi wajen halittar su. Farko daga ƙasa aka ebo, sannan bayan ƙasa sai aka mai da shi wato kamar caɓi wanda yake aka zuba ruwa, wanda yake ƙasa ce amma ruwa ya fi yawa. Mataki na uku ita ce tin. Mataki na uku shine wanda Allah subhanahu wataala ya yi bayani can cikin suratu a wannan sura, wato salsal, a can cikin suratul Hijr, salsalin min hama'in masnun. A mataki na uku shine sai ya zamana ya zama tabo, shine salsal, taɓon nan wanda ƙasa ya fi ruwa yawa. Mataki na ƙarshe na uku sai aka samar da shi a yadda yake. Waɗannan su ne matakan da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani na halittar ɗan adam. Wanda bai sani ba sai ya ce akwai tufka da warwara ko contradiction a ta'arud a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma babu haka, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani da babban malami Sheikh Al-Amin Muhammad Al-Amin Shanqiti rahmatullahi ta'ala alai, mai littafin Adwa'ul Bayan. Yana da littafi da ya rubuta akan wannan mas'ala, Daf'u Ihamil Idtirab fi ayatil kitab fi ayati kitabillah azza wa jalla. Wannan littafi ne mai kyawu a wannan maudu'in. Allah yake cewa khalaqal janna min marijin min nar, sannan ya halicci aljani daga harshe na wuta. Marij shine harshe na wuta, tataccen harshe wanda babu mai tsananin zafi, babu gaurayan hayaki hayaki da shi, wato wuta ce mai zafi sosai. Min narin, na wuta. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. To kuma wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala kuke karyatawa? A fa bi ayyi ala'i ta maimaitu a wannan sura akalla za ta kai 30 da wani abu zuwa 31. Malamai ma'abuta ilimi suka ce tsakanin kowace fa bi ayyi ala'i da wadda take gabanta wani jinsi ne na ni'ima wanda ya sha bamban da wanda ya rigaye shi. To kun ga ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana suna da yawa sosai, ba kaɗan ba ne. Tunda yanzu abin nan ni'imomi kun ga an ambace su matakai har wajen 30 da wani abu kenan. Shi yasa aka yi ta maimaita fabi ayyi din, fabi ayyi. Wanda bai sani ba sai ya ce ya za a yi Allah ya ta maimaita aya ɗaya, yana ta maimaita ta, yana ta maimaita ta. To wannan shine hikimar, domin ya nuna ma al'umma cewa an musu ni'imomi masu yawa. Wannan ma'ana ayoyin nan kenan a dunkule. Bangaren abin da ya shafi bambancin wato riwayoyin da wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidi da Allah yake cewa ash-shamsu wal qamaru bi husban, wannan kusan babu wani bambanci ta ɓangaren riwaya ta Hafsu da Warshu a wannan aya. Amma ash-shamsu wannan idgham ne na lami shamsiyya, wanda mun sha yin bayani a kansa a halqat ɗin da suka gabata, wato darussan da suka gabata. Wan najmu shi ma idgham lami shamsiyya ne. Sai an najm na akwai alqalqalatu sughra. Mun yi bayani cewa qalqala ta kasu gida uku.
Akwai sughra, akwai kubra, sai qalqalatul akbar. Ita qalqalatul sughra ita ce wadda take kasancewa a tsakiyar kalma, kamar a nan wan najmu. A kuma malamai sun yi bayanin yadda za a yi kalkala, maganganu kusan guda uku zuwa huɗu suka yi. A kalkala ta biyu ita ce wadda ake kiranta kubura, ita ce wadda take kasancewa a ƙarshen kalma, a ƙarshen kalma. Misali, was-sama'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud da wannan idan muka lura, tabbat yada abi lahabin wa tabb, wannan ita ma ta zo a ƙarshen kalma. Sai dai wa tabba a nan ita ce kalkalatul akbar, wato wadda tana da shadda, kamar ire-iren su haqqo haqqo. A tsaya a wannan kalima. Duk inda ya kasance mun samu harafi na kalkala mai shadda, ana kiran wannan kalkala alkalkalatul akbar. To kuma ana so wato a bayyanar da wannan shaddan, a ji motsinta. Baya dacewa mutum ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab wa tab. Idan mutum ya haka, ya caɓa karatu, wato ya lalata karatu. Sai dai ya ce wa tab wa tab, saboda kalkala ce wadda take akbar, wato akwai shadda. Haka kalmatul haqqo, ba za ka ce haqqo ba, haqqo. Idan ka ce haqqo, wannan kuskure ne. To saboda haka ta yanayin yin kalkalan, wasu malamai suka ce da'iman kalkala tana karkata ga fatha. Wasu malamai suka ce a'a, idan abin da ya rigaye ta yana da kasra, sai ta karkata zuwa ga kasra, kamar iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, iqi iqi, haka mutum zai yi saboda kasra ta rigaye ta. Idan kuma fatha ne, kamar a nan wan najmu, sai ta karkata zuwa ga fatha. Idan kuma damma ne, fayuqtalun, sai ta karkata zuwa ga damma, fayuqtalun. Wannan ra'ayi na biyu kenan, wato tamilu ila harfin ladhi qablaha bihasabi ma qablaha. A zance na uku shine kawai taba harafi, wanda zancen nan na uku shine da dama daga cikin malamai ma'abuta ilimi suka fi rinjayarwa, hatta ma'asirun, ire-iren malamanmu da muka yi karatu wurin su, da su Sheikh Ayman Suwaid, da su Sheikh Ahmad Abul Ula, da dai sauransu ne ma'asirun yanzu wanda sun shahara wajen koyar da Alkur'ani mai girma, sun fi karkata ga ra'ayin nan na uku, cewa kada ta karkata ko ina, kawai a ɗan taɓa harafin naje wan najm wa shajaru yasjudan was samaa rafa'aha wa wada'a al mizan. Wannan maddul wajib ne, kuma ana jan sa haraka shida a wajen Hafsu, afwan, a wajen Warshu. Hafsu yana jan ta haraka huɗu a tariqu Shatibiyya, yana da ƙare-ƙare a tariqa ta Tayyibatun Nashri. Allah ta taghaw fil mizan, wannan kalkala ce as-sughra, ta taghaw, wanda muka yi cikakken bayani akan ta da yanayin yin ta, ra'ayoyi guda uku na malamai wanda su suka fi ƙarfi. Wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsiru al mizan, Warshi yana da tarqiqin ra a nan, wa la tukhsiru al mizan. Wal arda wada'aha lil anam, yana da an-naql a nan, wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu dhatu lakmam, Hafsu dhatu akmam, wato yana da naql Imam Warshu, Hafsu kuma yana da tahqiqi. Fakihatun wa, wannan idgham ana kiransa al-idgham naqis ko idgham naqis ko idgham bi gunna, ana kiransa idgham naqis. Mun yi cikakken bayani akan zance mafi inganci. Idgham naqis harufansa guda biyu ne, da wawun da ya'un. Shi yasa a rubutu al-Qur'ani ar-rasm za a ga cewa inda suka zo wawun ba a mata shadda, amma da mimun da nunun wannan baya cikin idghamu naqis, kamil ne shi ma, sai dai a ce kamil bi gunna, kamar yadda lamun da ra'un min rabbihim, wannan kamil ne amma bi ghairi gunna. Idan kuma ya kasance mimun da nunun sun zo bayan nunun, shi ma duka kamil ne. Saɓanin abin da ya shahara a littattafai wato na tajwidi wanda ake karanta su ƙanana, a nan za a ga ana cewa al-idghamul kamil harfansa guda biyu ne, lamun da ra'un. Amma zance mafi inganci, hatta nunun da mimun su ma duka harfan idgham ne kamil, sai dai su kamil bi gunna, wannan kuma kamil a bi gairi gunna. Wannan shine zancen da malamai a ma'abuta irin wannan ɓangaren suka fi rinjayarwa, kamar idan aka koma zuwa ga maraje da dama ire-iren su Hidayatul Alqari ila Tajwid Kalamil Bari da su manzumat da aka rubuta na Samannudi da nasu abin nan Sakhawi da dai ire-iren waɗannan. Idan aka duba shuruh ɗinsu za a ga waɗannan maraje ɗin duka wato sun karkata zuwa ga wannan ra'ayin, kuma shi ya fi inganci. Wal habbu dhul asfi war raihan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. A a nan fa bi ayyi ala'i, a wannan maddul badal ne.
Za mu ga cewa alif ta zo bayan hamza. Hafsu haraka biyu kawai yake ja ala'i, amma Imam Warshu yana jan wannan maddul badal haraka biyu ko huɗu ko shida, kamar yadda muka yi cikakken bayani shirin da ya gabata. A khalaqal insan, Warshi yana da naqal a nan, khalaqal insana min salsal. Min wannan ana son makarancin Alqur'ani ya kaurara gunna a nan, min salsal. Dalilin da yasa zai kaurara gunna saboda sadun tana ɗaya daga cikin harufal isti'la. Huruful isti'la da muka sani wanda ake kaurara su wajen karatu, a khussa daqtin qid, idan ya kasance sun zo hali na ikhfa'i, waɗanda suka cikin su harufa na ikhfa'i ne, duk inda suka zo a hali na ikhfa'i ana kaurara gunna. Musamman malamai ada'ul masriyin, saboda muna da ada wanda suka shahara biyu, ada'ul masriyin da ada'ul shamiyin. Ada'ul masriyin, wanda malamai wanda suke riko da ada'ul masriyin za ga suna tsanani sosai wajen kaurara gunna na huruful istila. Min salsal, mutum ba zai ce min salsal, idan yayi haka ya caɓa karatun Alƙur'ani. Kalfakhar nan sai yayi abin nan taklil, kalfakhar haka Warshi yake karantawa. Wa khalaqal janna min marijin min nar, wannan madda ana kiransa almaddul lazim alkalamiyul musaqqal. Dukkan qurra'u al-ashara da ruwat ɗinsu guda 20 sun yi ittifaƙi wajen jan wannan maddan harka shida, aljanna. Haka wala dallin da faidha ja'at at-tammatul kubra da faidha ja'at as-sakha. Waɗannan maddodin gabaki ɗayansu duka ana kiransu almaddul lazim alkalamiyyul musaqqal. Kuma dukkan qurra'u makaranta Alqur'ani guda 10 da ruwat ɗinsu guda 20 duka sun yi ittifaqi wajen jan maddodin nan a haraka shida. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan, mun ɗauko bayani akan sifatul huruf, wato sifofi na haruffa wanda ake karatun Alƙur'ani da su, harufan Larabci. Muka yi bayanin definition, wato ta'arif na sifatul huruf. Sannan muka zo muka yi lugatan da istilahan. Sannan muka yi bayani akan kashe-kashen siffofi, waɗanda suke da kishiya da waɗanda ba su da kishiya a wajen malamai na Alƙur'ani mai girma. Sannan muka yi bayanin waɗanne ne masu ƙarfi, waɗanne ne masu rauni. Sannan bayan haka muka yi bayanin wane sifofi ne harafi zai samu har a kira shi yana da ƙarfi, ko a kira shi yana da rauni, ko a kira shi ɗan tsaka-tsaki. Sannan abu na biyar muka yi bayanin wato kashe-kashe na harufan masu rauni da masu ƙarfi da 'yan tsaka-tsaki. Insha Allah ta'ala a halka ta gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Za mu ɗau waɗannan sifofi, za mu fara da sifa ta jaharu da sifa ta hamsu, sai mu yi bayani a kansu, harufansu da yaya ake yin su, da menene ma'anan jaharu da menene ma'anan sifa, wato hamsunta, kishiyanta. Za mu fara da sifofi masu kishiyoyi. Idan muka gama sannan sai mu shiga bayani akan sifofi da ba su da kishiyoyi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai.